'Yan ruwa ko mu ce mari. Labarin 'yan ruwa yana da baibaye da ababen al'ajabi duk lokacin da aka ambace shi. Al'adu da yawa a faɗin duniya suna da labarurruka da yawa akan 'yan ruwa. Sai dai har yanzu zuciyoyinmu sun ƙi yarda da labaran da muke ji, domin rashin samun alaƙa ta kai tsaye tsakaninmu da su. Mutane da yawa suna da'awar sun ga 'yan ruwa, shin da gaske suke? Ko kuma zuƙi ta mallace kawai? Bari mu duba mu ga su waye 'yan ruwa. 'Yan ruwa wasu halittu ne da ke rayuwa a cikin teku, musamman inda yake da zurfi. Sun kasance saman rabin jikinsu na mutane, ƙasansu kuma jelar kifi a maimakon ƙafafu. A mafi yawancin lokuta an fi yin labarin matansu, wadda ƙabilar Afirka da ke gaɓar teku suke cewa mami wata, Hausawa kuma suke cewa mari ko mu ce mari babban kifi. Mutane da yawa suna ɗaukar labaran 'yan ruwa a matsayin almara, amma har yanzu ba za mu iya tabbatarwa da hakan ba, domin akwai tambayoyi da dama da ya kamata mu warware kafin mu musanta ikirarin samuwarsu ko akasin haka. Abu mai wuya ne a ce duk ƙabilun duniya da ke bakin teku ƙarya suke yi duk da bambance-bambancen da ke tsakaninsu. Babu madogara game da batutuwan cewa da sa hannun hukumomi wajen ɓoye sirrin wanzuwar 'yan ruwa. A cewar wasu, yana cikin manyan sirrin duniyarmu da ba a so mutane su sani domin gudun hana halittun sakat. Ya zuwa yanzu ɗan adam bai iya bincike teku sama da kaso 10 cikin 100 ba. Duba da haka zai sa mu ce akwai abubuwan da ba mu sani ba a cikin teku sama da kaso 90 cikin 100. Mutane da yawa suna ganin cewa masu ba da labarin ganin 'yan ruwa suna kuskure ne da ganin wasu kifaye sai su fassara su a matsayin 'yan ruwa domin kamanceceniyar da ke tsakanin kifayen da mutane. Ana iya samun 'yan ruwa a ko'ina a cikin teku, amma dai an fi danganta su da guraren da ke da zurfi. Sannan kuma akwai labaran 'yan ruwa da ake danganta shi da koguna da kududdufai. Akwai al'ummomin da suke alakanta 'yan ruwa da aljanu har ma su ɗauke su a matsayin ababen bauta duba da fasalin halittunsu. A labaran shikaya kuma wasu na cewa ai ba su kowa ne 'yan ruwa ba face mutanen ɓataccen hatsabibin birnin nan na Atlantis wadda suka nutse a ƙarƙashin teku. Ga kaɗan daga cikin labarurrukan 'yan ruwa. A garin Kiryat Yam da ke maƙwabtaka da gaɓar teku a ƙasar Isra'ila cikin shekarar 2009, wasu mutane sun yi ikirarin ganin 'yan ruwa da yawa a bakin teku. Wannan labari ya zaga ko'ina a ƙasar ta yadda har sai da mai garin ya sa kyautar dala miliyan 1 ga duk wanda ya kawo masa 'yan ruwa guda ɗaya tak domin tabbatar da ingancin labarin. Kazalika a farkon shekarar 1493, shahararren mafatauci mai yin jigila ta surƙuƙin teku ya yi ikirarin cewa ya ga 'yan ruwa da idonsa yayin da suke tsalle zuwa saman ruwa. Ba wani ba ne ba kuwa face babban mai balaguron jirgin ruwa wato Christopher Columbus. A cewarsa 'yan ruwan da ya gani guda uku a tekun Caribbean suna da kamannin mata, amma dai ba su da kyau kamar yadda labaran shikaya suke shelantawa. An sake samun kace-nace a game da wanzuwar 'yan ruwa a shekara ta 2005 lokacin da guguwar tsunami ta afka gaɓar tekun Marina da ke jihar Chennai a ƙasar India, inda bayan janyewarta mutane suka yi kicibis da gawar 'yan ruwa wadda ruwa ya wanko zuwa gaɓa. A cewar mutane har yanzu gawar na nan a gidan adana kayan tarihi na Egmore ƙarƙashin tsauraran matakan tsaro. Sannan dai akwai hotuna da yawa a yanar gizo na 'yan ruwa a dam ɗin Muturkwi ko mu ce Kyale Dam a garin Masvingo a shekara ta 2012, inda ma'aikatan da ke aiki a kan madatsun ruwa biyu na Gokwe da Mutare a ƙasar Zimbabwe suka gudu daga bakin aikin. A cewar su dandazon 'yan ruwa ne suka fatattake su daga gurin. Bugu da ƙari mutanen da ke zaune a wannan yanki sun tabbatar cewa njuzu kamar yadda suke kiran 'yan ruwa a gun suna nutsar da mutane ƙasar ruwa har sai mutum ya mutu. A lokacin Yaƙin Duniya na Biyu, sojojin Japan da yawa sun yi ikirarin cewa sun ga dandazon 'yan ruwa ido da ido a gaɓar tsibirin Kai da ke ƙasar Indonesiya. Sojojin sun bayyana kamannin 'yan ruwa da fuskokin mutane da gaɓoɓin hannu yayin da jikinsu kuma ya kasance na kifi, suna iyo a ƙarƙashin ruwa. Mazauna yankin na tsibirin Kai sun jima da sanin zaman 'yan ruwa a yankinsu, inda suke kiransu da sunan Orang Ikan. A shekara ta 1997 masana ilimin kimiyya sun ɗauki muryar wata ƙara da ke fitowa daga cikin tekun Pacific.
There There's another sound on the recording, an animal call.
Wadda suka ba wa suna Bloops, sun tabbatar da cewa wannan ƙarar ba za ta rasa alaƙa da kukan 'yan ruwa ba. Haka kuma a farkon shekara ta 2000, lokacin da sojojin saman Amurka suke gwajin makami mai amfani da hasken rana a cikin teku, sun yi sanadiyyar afkawar kifin whales zuwa gaɓoɓin teku, inda wasu yara su biyu suka yi kicibis da matattun ɗaruruwan kifayen, a cikinsu har da 'yan ruwa wadda bala'in ya ritsa da ita. Yaran sun ɗau bidiyon al'amarin, inda daga baya sojoji suka zo suka ja wa iyaye tare da yaran kunne akan kar su kuskura su ba da labarin abin da suka gani tare da ɗaukewa 'yan ruwar. Shin da gaske akwai 'yan ruwa? Tambayar da ba zan iya amsawa ba, amma ku masu sauraro me kuka ce? Saboda wahalar da ke cikin ware labarin gaskiya da na ƙarya, shi ya sa sau tari mutane ba sa karɓar labari a matsayin gaskiya har sai sun gani da idonsu. Amma dai abu mai wuya ne a ce duk mutanen da ke ba da labarin 'yan ruwa a kira su maƙaryata.